Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 48. Me kake nufi ne, ko kuma shi Alhaji me yake nufi? Ko kana nufin ta kai ni matsayi ne a gidan nan ko ta fi ni? Ba haka ba ne ba Hajiya. Alhaji ne bani umarnin yin haka. Yanzu zan aje ta na dawo, don yanzu ya kira ni ma yana min faɗa. Wai ban kai ta ba tun ɗazun, kada ta makara. To ba za ka kai ta ba sai na gama lalura na. Ai ya saya mata mota tun tana ka kwartuwar shi ko? Hamza dai dukar da kai don magana ya suma fin ƙarfin shi, don shi namiji ne, babu ruwan shi da zancen kishin matan gida. Ya ce, Hajiya, sai dai ki haƙuri don ba zan iya ƙetare umarnin Alhaji ba. Na gyara miki naki ba. Ya juye bar ta tsaye da ta rusa wa kowan mu zagi na fitan arziki. Ni dai na shiga mota ya ja da muka fice daga gidan. Muna kaiwa ne Hamza godiya, na faɗa mai six zai dawo ɗauke ni daga school ɗin. Ya ja mota bayan ya ga shiga na aji, don haka aka umarce shi dama dai sai ya ga na shiga aji ya tafi. Na samu har an shiga aji. Allah ya taimake ni ba mai tsanani ba ne ba lecturer ɗin da na samu ba. Lecturer ɗin da na samu ya bar ni na shiga. Ba mu samu kanmu ba sai ƙarfe 2 muka fito don yin break da sallah. Lokacin ne kuma yan coursemate ɗina suka fara min murna waya shi na yi aure, shine ban gayyace su ba. Murmushi mai kama da yaƙe ne kawai da na musu muka fita da Zara inda muka saba zama mu yi breakfast da sallah. Wani ɗauki lokaci muna magana wanda ya shafi karatun mu, tana min bayani na kuma fahimta sosai da bayanin da ta min ɗin. Ta miƙo min na hand out ɗin da ta saya mana lokacin da bana nan. Bayan mun fito daga masallaci muka koma class don mu ɗan ƙara taɓa karatu don kada a bar ni a baya. Wannan kenan. Hamza na hanya yana sauri kiran mai gidan shi riske shi, tambayar shi ya sauke ni, ya ce masa eh, babu wani matsala ko me ko? Ya ce babu shi sa. Sai dai an samu matsala a gida don mun fito za mu tafi, Hajiya Hindatu ta ce sai na fara kai ta inda za ta. Na faɗa mata zan kai amarya school, amma ta dinga zagi na har tana cewa sai ta yi sanadin da na bar gidan nan tunda ta gane ni munafiki ne. Don Allah sa a faɗa mata kai ne ka sa ni haka, ba laifi na ba ne ba. Don ina gudun kada ta ja mu matsala kuma. Hamza, da ni da Hindatu wa ke biyan ka albashinka tsakanin ni da ita? Bayan kai abin da ya dace kai kuma sannan zaka ɓata zancen. Ina sauraron shirin da za ta kulla akan haka idan ta isa, ita uwar sheri ce a gida. Nan ma a gida bayan mun fita harguwar Hindatu ya jawo hankalin mutanen gida. Gaji ce ta fita ta ji abin da ke faruwa. Shi ne ta dawo tana faɗa wa anta a falonta. An ta ce, wai ko matan nan suna da hankali kuwa? Wannan ai salon neman fitina ne tun ba a je ko ina ba. Na dawo gida a gaje, ban tsaya ko ina ko neman abinci ba, na shiga na gaida anti, tana min sannu da dawowa. Na juya zan fita, ta ce da ni, ɗazun nake jin yadda kuka yi da Hindatu da safe da zaki fita. Na ce, anti, ni dai idan hakan zai zama matsala ne ina dinga hawa na fef kawai na tafi. Ko kuma idan za a sauke yara sai na shirya mu fita tare. Ta ce, saboda me? Ai ba tsoronta ake ji ba, ko kuma wannan doka ne da umarni daga mai gidan. Ai don haka ki fita ma batun ta, ki kama harkar gaban ki kawai, don ba zaman lafiya suke so ba. Su idan kin biya musu kullum za a ringa jin ku a gidan nan ne. Ta ce, ko ma sai ɗinki ki gyara ki dan zauna don ki fara sabawa da hakan, don in kina zama a nan kike son mai gida ya dinga samun naki. Na turo bakina na dan buga kafa na a ƙasa na ce, haba anti, wani mai gida kuma zai dinga samu na kuma? Ta ce, ke to me kewa me kike nufi ne dama? Wallahi ki shirya, da ya dawo ƙasar na amarci zaki fara ci wallahi. Ke zo nan ma, ai na manta wallahi. Bari in kira doctor mai gyaran harka ta zo ta gyara min ke. Ki koma dan leliya da ke kamar ba a taɓa shigan ki ba. Na dawo kai da sauri na ce, wayyo ni anti na, don Allah ki bari please, ni wallahi babu wanda ya taɓa shiga na Allah ko. Jin wannan ko kina ji wannan ko kin manta da garbatin ki ne wai kin manta kin taɓa aure ko dan kina tunanin cewa tsoho da kin raina zama da tsohon ko? Ban san irin maganan haka. Na kwasa da sauri na fice daga ɗakin. Ki na karɓa a hannun Gaji na buɗe fat ɗin kafin magariba, na ɗan share na goge. Ana kira na faɗa ban ɗaki ne wanka na fito na tayar da sallah. Na yadda sai ga sanarsa su ma wanka ne musu don su ji daɗin barci saboda ana zafi, yanayin dama yanayin zafi ne fara a lokacin. Ɗaya daga cikin kayan da Nafisa ta sayo mini na saka a jikina muka fita zuwa fat ɗin anti. Bayan na rufe ƙofa na muna shiga muka samu anti tana zaune a falo. Jiniyo yayi kaina wai na ɗauke shi. Ɗaukar shi na je na mishi wanka. Na shirya tsaf na ɗebo abinci tare da su muka zauna muka ci abincin a tare da su. Muka ta shiriritan mu suna ta kallon mu ita da Gaje. Kayan da ke jikina take kallo. Ya fitar min da surar jikina tsaf. Wani abu ta ji a ranta, da sauri ta nemi tsarin Allah kada ya nufe ta da kishi na haka. Amma dai ta san akwai aiki a kanta na ɗan lokaci tunda har ta fara jin yanayin kishi a kaina haka. Mace ce rama da duk namijin da ya same ta zai more, da akwai abubuwan more rayuwar namiji a tare da yarinyar nan wanda kaf ɗinsu babu mai ko kwatankwacin hakan daga cikinsu. Ta sani sarai idan bestinta ya gane hakan a kaina, ba ita ba, gabaki ɗayansu ma sun kaɗe wula, don wanda ke da kamar wannan yaushe zai nemi wani abu gurin wata mace can kuma yana da wannan garar. Jiniyo ke ta ƙoƙarin wai sai.
Ya ban abinci ga bakina ina ki na ce, "Anti, ki wa ɗanki magana fa, zan make shi." Sai na ji shiru. Da sauri na ɗago kaina na ga dai zahiri zahiri mu take kallo, sai dai da alama ta yi zurfi ga tunani ne. Na ce, "Anti, baki ji ba ne ba?" Na ta sake ajiyar zuciya ta ce, "Me kika ce ne?" Na ce, "Ki ma Jiniyo magana da wannan halin nashi, wai sai ya saka mini abinci a bakina kuma make shi zan yi." Kallo mai kamar na harara wasa ta min ta ce, "Kin taɓa jin mata ta doki mijinta bayan yana son ki ku yi soyayya da shi? Ba ta kaji dama ya kai ne angon kai dace kana bata abinci har ta ƙoshi kamar ya ji ko ya aiko ce sai ya saka min abinci a baki." Har ƙasa muka kai, sauran yaran suka yi kaina suka taya shi tura min abinci a baki. Sa'an tana ta mana dariya. Ina cikin dariya na tashi, "Rama, wannan kaya sun matuƙar karɓar jikinki wallahi. Wannan ai idan angon naki ganki haka ba za mu gane kanshi ba kuma." Da sauri cikin kunya na ɗaga yaron a jikina na jawo hijab ɗina da ke gefe ina sakawa. Ta ce, "Yau ga tsiya, me zaki wani rufe kuma? Bari ki ji, haka nake so idan bestie na na gari ki dinga mai kwalliya da kaya matsatsu, yana jin daɗi sosai a ran shi. Mu ne dai ba ma yi mishi kwalliya yadda yake son gani." Na ce, "Anti, ai ko kina kwalliya mana tun dai idan ma ke ce da girki." Ta ce, "Ni har yaushe nake wani duty abin daga bara sai bana." Da dare ta saka ni gaba wai dole a fat ɗina zan kwana. Har da kuka na ne mata, amma ta ƙememe sai da ta ga na shiga ta saka ta rufo fat ɗin suka bar ni kaɗai a fat ɗin. Haka na kwanta ga tsoro ga kuma tunani barkatai da nake ni ɗaya kamar mai har barci ya ɗauke ni. Da safe mun tashi da wuri kamar jiya, Hamza direba ne ya ɗauke ni zuwa school. Ban dawo ba sai yamma. Yau ma 5 na dawo gidan. Na shiga, muna zaune da anta a falo muna hira. Sai ga yar aikin Zulfa da gudun ta faɗo fat ɗin a hankali. Hankalinta a tashi take magana. Wai anti ta zo uwar ɗakin ta za ta mutu? Wai anti ta zo uwar ɗakin ta za ta mutu? Anti ta ce da ni, "Taso mu tafi." Da sauri muka bayan aiki yar aikin Zulfa ɗin. Kwance take shime shime kamar bata motsi. Muka karasa inda take kwance. Hindatu na tsaye tana waya hankalinta a kwance. Ban san lokacin da na duka da sauri ba na tallafo hannunta ba tare da an saurara ba na ɗan lokaci ba ta buɗe idanunta ta sauke a kaina. Za ta yi magana na nuna mata da hannu irin na yara da shh, sai ta yi shiru. Na ce da ita, "Rufe idanunki, ki ɗan shaƙi numfashi a hankali sai ki sauke har sau uku." Bata ƙi ba, ta yi abin da na ce da ita. Duk suna tsaye suna kallon mu. Bayan ta yi kamar minti 1 sai ta yi wani irin ajiyar zuciya a hankali. Na ce, "Jini yana zuba miki ne a ƙasan ki?" "Ina ruwanki da wannan tambayar kuma?" in ji Hindatu cikin fushi. "Ki bari mana ta yi aikin ta magani tunda shi take karantawa." Ai ban bi ta kanta ba na sake maimaita mata tambaya. Ta ce, "Yau da safe da na tashi na ga sign ɗin jini amma ba sosai ba. Na sa hannuna ta bayanta na ce ta ɗago kaɗan magani please. Tana ɗagawa ashe kwance take cikin jini. Na juya kan cikin tashin hankali ina faɗin, idan tana cikin wannan halin ita bata san inda take ba, ko kuma da ke tare da ita ba ku taimaka mata ba. To doctor, yi mana faɗa." Na juya gurin anti na ce, "Cikin ne na jikinta kuma yana barazanar fita ne a kowane lokaci yanzu." Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi a ɗakin. Zama ne da kyawu har numfashin tana shiga nawa. Ina ɗan shafa mata kai, ina shafa mata daidai ƙugunta a hankali kamar ina mata massaging ɗin shi. Hindatu na faɗin a kira likita ya zo da sauri. Can kuma ta ce, "Bani guri na ɗaga ta mu tafi asibiti." Cikin wani irin murya na ce ita, "Kada ki soma ki ɗaga ta, bata bata a kwance tukunna a wurin." Na ce anti ta ɗago. Anti ta ɗago ido ta ɗan kalli. Lokacin ne wata da yarta suka shigo ɗakin a gigice suke suma. Na ce, "Daure ki ɗan ƙara shaƙan iska irin na ɗazun kin ji?" Ta sake maimaita a hankali yadda na ce ta yi ɗin. Yanzu haka za mu zauna da ita ana wani shirme haka? Mu tafi asibiti kawai anti. Antina ta ce da Hindatu, "Ai wannan ba shirme take mata ba." Na ce, "Idan mun ɗaga ta a haka jini zai iya ɓalle mata kowane lokaci don akwai abin da ta sha wanda ke barazana a cikin nata." Hankalinsa ya ƙara tashi cikin hikima irin na likitoci na samu straight ɗin ya ɗan lafa mata a hankali numfashinta ya dawo daidai. Na ce, "Wanda zai yi tulun ya ja a hankali, haka kuma idan za ku ɗauke ta ku ɗaga ta a hankali. Sai dai da za ku bi ta tawa da a bari likita ya zo gida ko kuma na rubuta mata magani a siyo a yi mata allura." Sai duk suka ce ai dai a kira likitan zai fi. Sun kira likita ya ce bai samun zuwa, a dai kawo ta asibiti. Ya nuna musu yadda za su kama ta zuwa bakin mota. Mama Zulai ta juyo gare ni ta ce, "Don Allah ki taimaka mu tafi da ke, ina ga zai fi." Ai na juya gurin anti ta ce, "Ga hijab saka ku tafi, Allah ya bata lafiya, mu ma ga mu nan tafi yanzu." Filo na aza mata na tare jin yadda maranta ba zai motsa ba ko kaɗan. Muna tafi ina mata sannu sannu anti har muka shiga asibitin. Yayar ta ke jan mota. Muna shiga na kama ta yadda ya dace, ba mu sha wuya ba na musu bayanin komai. Likita na duba ta, abin da na faɗi shi ya faɗa mana. Na ce da shi ga allurar da za a yi mata zai fi sauƙi tun da alama akwai poison a jikinta. Sai bi na suke da kallo ce, ya aka yi har aka Kai wannan lokacin abin bai fita jikinta ba. Na faɗa mai taimakon da aka bata can a gida. Yace good, haka na da kyau. Gado aka bata tare da mata allura ta samu barci, kuma alhamdulillah jinin ya bar zuba. Nace da mutane, don Allah ai haƙuri a ɗan fita daga waje a bata ta ɗan samu hutu please. Muna fita na ji Mama Zulai na faɗin, mai Zulfa ta sha cikin jikinta da yake son fita. Ni dai na ce da su mama zan tafi gida, Allah ya bata lafiya. Muka juya ni da anti ba mu tsaya ba don asibitin ya fara cika da yan uwanta a lokacin sosai. Muna hanya anti ta ce da ni, Rama, kika ce abu ta sha cikin ke son fita. Na ce gaskiya akwai abin da ta sha ya kawo hakan gare ta. Ta ce da ni, amma kuma yadda Zulfa ke son ciki haka har ta tsaya da shan wani abu cikin ta domin ya zube kuma. Wayan mai hudan ne ta shigo mata, don haka ta ci gaba da yi mai bayani akan komai. Ya ce gashi nan dawowa ga gobe idan Allah ya kai mu. Ta ce Allah ya kaka lafiya, suka kashe wayan. Ni ka a ɓangare na gaba na ji ya faɗi raras dan ban kiwa a ce ya ta zama a can ba har abada a lokacin. Sallah da ban samu na yi ba tare da jero shafa'i da wuturi su ne gajiya da kasala ke damuna a lokaci guda na samu guri na dan kwanta. Ashe ta shigo ta samu ina barci, ta ja min ƙofa ta fice kawai abin ta ɗaki. Washe gari na ɗan makara, da sauri na miƙe na sallah, na jero addu'o'i, na miƙe na nufi faɗin anti. Na samu Gaji ta haɗa 'yan makaranta abinci, na taimaka muka shirya su, ni ma na koma na shirya. Na nufi gurin anti na sallame ta. Bayan mun gama gaisa take cewa da ni, jiya ai na shiga mun yi magana na samu kin yi barci. Ta ce ni ma ko na farka na ga 2 na dare kuma an rufe min ƙofa na. Ta ce ki saba da rufe ƙofar ki gidan nan sai a hankali. Wai kin san kuwa tun jiya ina tunani kan akan matsalar Zulfa. Ni fa ta nake zargin da wata ƙasa fa Rama, don a sani na dai Zulai Zulfa ba za ta sha abin da cikin jikinta zai fita ba. Wacce ke nema ido rufe Allah ya bata. Allah ya sauƙa ce ina ƙoƙarin wucewa na jiya ta ce yau dai kin san mai gidan zai dawo, ina fatan kin shirya taron shi dai ko? Na ce anti, wani taro kuma ga ku? Ta ce me yake nufi wai? Ba na fa son shirme wallahi, kada ki daɗe ki dawo da wuri ki shirya mai abinci. Fuskar ta babu alamun wasa ga maganar ta nace ta ce na so ki ƙara shiryawa kafin ya dawo, gashi lokaci ya ɗan ƙure mana wallahi. Amma duk da haka zan san abin da za a yi akai, ni ma zan yi wanka na tafi asibiti na dubo su can. Idan za ku dawo sai Hamza ya biyo da ke ki duba su a can. Na ce to anti, na fice abina ban tsaya ba. Tunanin duniya ranar na yi shi kafin mu shiga school, sai dai muna shiga na manta da komai na shiga harka na kawai. Sai na kira Hamza direba ya zo ya ɗauke ni muka fara zuwa asibiti duba Zulfa. Asibitin maƙile ke da yan uwanta da masu da ma dangin mijinsu baki ɗaya. Idanuwansu can a kaina, ni dai gaida su kawai na shiga yi na shige gurinta. Ina shiga cikin ɗakin ma mutane ne na gaida su tare da ƙarasa bakin gadon na ce sannan anti, yaya jikin naki? Cikin wani ya matsa fuska ta ce da ni da sauƙi, baki shigo ba tun safe sai yanzu. Na ce yanzu ma daga school nake da na ji likita ya ce kina buƙatar hutu yasa ban zo da safe ba, kada na dame ki. Na ce jinin da ya tsaya ko ya daina zuba? Kafin ta bani amsa wata yadda ta ce aniyar bai shi ta bi shi muka ai alhamdulillah tunda ciki bai zube ba. Shiru ne mai magana ta ci gaba da sakin baƙaƙen maganganu. Ina tsaye ina sauraron ta har da cewa haihuwa dai ne sai an ga Zulfa ta yi shi gidan Yusuf kamar kowace mace dan ta sai ta yi dozin da yadda Allah. Na ce Allah ya sa, suka ce amin. Mama Zulai ta shigo take cewa Rama ke ce tafi a tun safe likita ya tambaye ki ya ce ba ƙaramin taimakawa kika ba tun a gida da cikin ya zube ai. Na ce cikin murmushi mama ai na duba na sani na san magani ne ta sha shi a lokacin. Idan mun ce za mu ɗaga ta haka zai ta za ba abin za mu samu damar idan muka ɗaga ta haka zai ba abin damar samun hanya fita, shi yasa na hana a ɗaga ta. Ne mata dabara yadda ya dace a yi mata. Don na sani ba don haka ba gaskiya cikin zai fita kuma ta samu matsala. Ita ba sai dai abin da mamaki don ƙwayar da ta sha mai ƙarfi ne sosai, Allah dai ya kiyaye gaba. Zulfa ta ce da ni Rama ban sha ƙwaya bari likita ba haka ya ce da ni. Na ce za ki iya tuna abin da kika sha awa ɗaya da ya shuɗe ko kafin lokacin? Sai ta shiru tana tunani. Na ce kuma me kika sha shine sanadin faruwar wannan abin haka gare ki. Ne mun sallama ban kai gabta ba na ji wata na faɗin au ita ce taimaka a gidan ga ko Asiya har tana sakin mata magana. Zulfa ta ce yarinyar ta taimake ni ai mama sosai, don ba dan ita ba gaskiya da ban san inda nake ba a lokacin zuwan ta ne ta bani taimako har na gane gun da nake ma a ɗakin. Gida na nufa na samu har Gaje ta ɗora girki. Ina shiga anti ta ce Gaje bar mata ta tunda ta da yanzu. Hijab kawai na cire na juya gurin ta na ce anti me za a girka ne? Ta ɗago ta da tsira min ido ta ce yau na ji iko Allah garama. Ke da mijinki zaki tsaya tambaya na me zaki girka kuma? Ai dabara yayi saura gare ki yanzu. Rungume ta na cikin shagwaɓa yadda na saba na ce to Allah anti me za a girka please? Ta ce kin dai san anti tuwo yake so shi, don haka sai ki yadda ya dace da shi ko abin da kika san zai burge ku. Ni da jiki ba kuzari na shiga kicin ɗin tunda ta ce anything tuwo ɗin, don haka na yi tuwon semo da miyan yauƙi Jan miya da na yi musu daban, na haɗa zoɓo mai kauri na saka a fridge. Na haɗa farfesun kifi ɗan ya ci kayan ƙamshi. Kafin magariba na haɗa komai, na ce da ita na haɗa. Zan je na yi sallah don gabaki ɗaya yanzu ta hana ni zama a fat ɗinta kamar kullum, amma hakan bai sa na bari ba ɗin. Wanka ne, na ɗauko wani riga na saka, roba ne rigan, zai iya matse mutum daidai size ɗin jikinka. Yana da ado a gaban shi sosai. Na sa na nufo ƙofa bayan na gama komai na nufi gurinta. Abinci na samu tana ci, tana ganin ta ce, "Rama, ashe kin iya ƙeta, ni dai baki taɓa min tuwo haka nan ba duk zaman ki da ni." Faɗa mata ne a jiki ina dariya, na ce, "Kai anti, ashe kin gane bai yi daɗi ba kenan. Kika ce na yi tuwo ba shi ni ko ne muku shi a haka." Ta ce, "Wai kina nufin ƙeta kika yi dama ko me? Wallahi yayi daɗi sosai, tambayi gaji ki ji leda nawa na cinye yanzu." Gashi ta ce, "Wallahi na biyu kenan take ci tana zuba santi." Ni ma dariya kika samu ina mata, na ce, "Oya Nasir, zo ka zauna a ci abinci, kada ka yi barci." Ya ce, "Little mom, kai na yake ciwo." A razana na juyo wurin anti na ce, "An ba shi magani, anti?" Ta ce, "Wa ya sani in ba yanzu da yake faɗa miki ba, ke ne dai zai faɗa mawa don shi bai yadda da kowa ai." Miƙa na shiga ɗakin na ɗauko magani. San bai son shan magani, da ƙyar na samu ya sha magani, sai muka ji hadari ya taso. Alama akwai hadari, ana son yin ruwa. Yaron yana lafa a jikin ana lallashe shi, san ba mu ji dirin mota ba balle mu san shigowar daɗi gidan. Sai ganin shi kawai muka a tsakiyar falon, suit ne a jikin shi fari da wandon shi. Ya saka hannun shi ɗaya a aljihun wandon shi. "Bestie, ashe ka yi so yanzu na ji hadari, nake tunanin ko kana ina haka by this time." Ya ce, "Ana magariba na shigo, na tafi asibiti ne dubo jiki, na je asibiti dubo mai jiki ne." Da muka shiga gaida shi da dawowa, ga ƙamshin turaren shi duk ya cika mana hanci. Gabana sai wani mugun faɗuwa yake fat fat. Cikin yar siririyar murya na ce, "Daddy, sannu da dawowa." Kamar wanda bai san amsa gaisuwa ya amsa min tare da ɗago kai ya dube mu. Ina zaune rashe da shi a saman kafet, Nasir kwanci saman jikina ya lafe bayan ya sha magani. Kallon Nasir yake don bai tare da shi yadda don bai tare shi yadda ya saba tare shi ba, ya ce da yaron, "My friend, me kuma ya same ka kai?" Anti ce cikin taɓe baki, "Ba gashi nan dai ai ga uwar shi yanzu yanzu ne ma da ya ga ta shigo yake cewa da ita wai kanshi ke mishi ciwo." Da sauri tun bata ƙarasa ba ya ce, "Subhanallahi," tare da nufo inda muke. Ya riƙe tsawon shi duk wanda yayi a gabana gurin yaran ya sa faɗo gabana ya ƙara tsananta sosai. A hankali nake ƙoƙarin gyara wuyan rigar da ke jikina yadda ya ɗan fiddo ƙirjina kusan a fili yake a lokacin. Magana yake wa yaron, ƙasa ƙasa suke maganar su. Ya miƙa mai hannu ya ɗago shi daga jikina tare suka fice daga cikin fat ɗin da yaron. A ta juyo inda nake ta ce da ni, Me haka kin yi wani zaune kuma baki tashi kin bi shi ba? Ko an faɗa miki haka ake wa miji idan ya dawo?" Na turo baki gaba, idanuwa na a take suka ciko da ƙwalla, na shiru ban miƙe ba. Ta ce, "Ba za ki tashi ki je ki taimaka mishi da ruwan wanka ba ne ba ko me? Kin yi zaune ana magana da ke." Da ya tashi sai na saka kuka, miƙewa ta cikin tsaki ta tashi ta fita daga ɗakin ta bayan shi. Tana fita gashi ta ce da ni, "Haba Rama, kada fa ki kai iyakar matan nan. Kin dai san yadda ya dace ki, amma tana magana kin wani basar da ita. Ki tashi ki ɗauki abinci ki kai mishi mana." Allah ya taimake ni har na gama jira abincin suna ciki ba su fito ba. A lokacin ne sauran barin falon. Sai da suka fito ne suka samu na jira abinci na fice daga cikin falon. Ta ce, "Yaushe har Rama ta kawo abinci ban ji ta ba?" Dan shi dai zauna ya ci abinci suna hira da ita, sai dai kafin ya gama ruwa ne da iska mai ƙarfi ke zuba. Ga cidan da ake yi. Ban tsaya fatin anti ba, na koma ɗakina na rufe, sai na samu kaina da bin shawarar Zara na tsarki da ruwan ɗumin da ta ce da ni tunda rana nake haka. Sai da na gyara jikina na bi lafiyayyen gadona na haye na kwanta, na ji ana dukan ƙofa na. Gabana ne ya faɗi dam. Na miƙe na nufi ƙofa. Anti ne tsaye ta ce, "Ba dai wai rufe ƙofa kika yi ba kuma Rama?" Zan mata aiki na na kuka sai ta raɓa ni ta wuce daga ciki ta bar na tsaya ƙofar. Dole na juya na bi ta ciki. Na samu ta zauna saman kujera ta tsira min ido sosai, sai kuma ta juya tana bin ko ina da kallo ta ce, "Ki shirya, zan je na zo miki da angon ki yanzu, na san dai ba zai tsaya a nan ba. Na dai fahimci so kike yi sai ya sai bakin ki kamar na kowace amarya, kilan zaki daina ja mishi aji haka ko? Ki tashi ki samu rigar barci mai kyau ki saka, ki gyara jikinki ko ina da kamshi da ɗakin gabaki ɗaya fat ɗinki saka mishi kamshi ta ko ina." Ganin bana niyyar yin abin da ta umarce ni da shi, ta shiga bedroom ɗina ta buɗe kayan ta ciro wani rigar barci mai shara-shara. Hannayen rigar kamar raga yake. Ta ɗauki room freshener ta turare ta feshe da turare ta feshe ɗakin ko ina. Rigar ma sai da ta turare shi kusan kala biyar a jikin shi. Naga ta bi ko ina da kallo, sai ta miƙo min rigar wai na saka a jikina. Kallon rigar ne na kalle ta ce, "Shiga maza ki wanka, tabbatar kin gyara jikinki tsaf kafin na dawo." Yadda ta ce haka ne, har ma abin da bata ce ba sai na gyara ko ina na tsaf, na koma saman gado na kwanta. Ina jero addu'a a bakina. Falon daji ta koma, yana zaune dan an ɗauke wutan gari an tayar da jin ɗin gidan. Zaune yake tana waya, Hindatu daga gefen shi zaune.
Tana ganin an ta shigo ta ɓata rai don bata kai ga maganar da ya kawo ta ba gare shi ba. Shi ma dai fuskar shi a ɗaure yake ta da shi. Wuri ta samu ta zauna a gefe tana jiran shi ya ƙarasa wayan da yake yi. Inda tana ganin anti ta zauna ta miƙe ta bar falon don ta san ba za ta iya faɗin abin da ya kawo ta ba. Anti na zaune don sun fara magana da shi aka kira shi ga waya ya ɗauka. A nan za mu tsaya.